Hey.
Na ce Ladidi, ke Ladidi, fito.
A tashi wanta ne. Ya daɗe da zuwan nan ai. Yana zuwa ya wuni. Sai su shiga ɗaki sai ta ce suna tattaunawa. Tun ɗazu ma da muka fitan nan fa yana nan cikin gidan nan kafin ma mu fita. Kaga sai yanzu ya tafi.
Ke Ladidi, fito.
Na. Munafukan banza.
Kun dawo?
Ke mun dawo. Waye wannan wanda ya fito daga ɗakin ki?
A ina?
Na ce maka, ta ce wanta ne. Wannan dai wannakin nan dai wanda ya saba zuwan nan shine ya fito yana guduwa. Ka in yi magana ne a ce munafinci ne ko gulma ko bana son kwanciyar hankalin gidan nan ne shi sa ne shiru. To ka gani da idonka ban ma gaya maka ba.
Ya za ki musu?
Daga ɗakin
Na zabga miki tafi, ni za ki musu? Namiji da ya fito haka da ‘yar taguwa a jikinsa, wandonsa yana rataye.
Ai ni ban san ba kowa a nan gidan. Ni kada kuka fita nake bacci ai.
Ba kike yi ba kuke yi.
Baban Ahmad, kana da ilimi. Na tabbata ka karanta Suratul Hujurat, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa: Ya ku wa'anda kuka yi imani, idan fasiki ko maƙaryaci ya zo muku da wani labari, ku binciki labarin tukuna. Kada ku aikata wani abu akai a cikin jahilci, sannan daga ƙarshe ku dawo kuna da na sani.
Yi mun shiru kawai. Ta bayyana a kanki.
Ki bi a hankali Asabe, duniya makaranta ce da sannu za ta koya miki hankali.
Waje. Wayo gidana.
Watan kishiya ce baki so. Hmm? Wannan ƙaramin aikinmu ne. Kin zo wajen kankat wanda ba shi ba maganan kishiya, ba maganan garin su kishiya, ba ki da maganan dangin kishiya, ba ki da maganan kawar kishiya, ba ki da maganan uwar kishiya. Sai dai ki saurara ki ji abin da zan gaya maki. Matuƙar muddin kin bi doka da ka'idar da na baki, kamar abin da na gaya miki ne, baki ba waɗannan abubuwa gaba ɗayansu. Kin ga wannan garin magani? Za ki kasa shi kashi uku. Ki saurara ki ji da kyau. Menene abin da mijinki ya fi so?
Kaman ya fa, ban gane ba.
Akan magana abinci nake nufi.
Tuwo da miyan taushe.
Lokacin da za ki yi masa tuwo da miyan taushe, ɗaya ki tabbatar yana garin, sannan ki shirya masa lafiyayyar miyar taushe. Ki taushe shi da wannan garin magani. Ki cakuɗa da shi, ki yi masa miya ki ba shi ya sha. Na biyu, ki tabbatar lokacin nan kin shirya lafiyayyen zobo. Wata shi za ki haɗa ki tace ruwan, ki haɗa ruwan zobo da shi ki ba shi ya sha. Na uku, duk yadda za a yi ki jawo ra'ayinsa, ki jawo ra'ayinsa, ki tabbatar ya siyo nama wanda za ki shirya masa dambu, sai ki haɗa masa da wannan garin magani. Kin ji kala uku kenan, ko kuma ce kin raba shi uku. Idan kika yi haka,
Tsafi ya dafa, dodo ya rufa. Godiya muke.
Daga baya na ji abin da.
Godiya muke.
Yawwa, madalla.
Ya kamata ki tashi je a kwanta. Lokaci ya kai matuƙa haka.
In je in kwanta, an ce ma bacci nake ji. Yanzu na tabbatar ma ƙarfe 2 ba ta yi ba.
Na duba agogo. Ƙarfe 2 saura minti 1.
Ban jin bacci. Ko za tilasta ni ne?
Wai shin ke me yake damun ki ne? Kina ta ƙoƙari ki kutsa kai cikin dokokin Ubangiji. Ki dinga yi wa dokokin Allah hawan ƙawara.
Allahu Akbar. Ka ci gaba, dama ka saba da wa'azin ai. Ci gaba.
To na lura cewa ba ki buƙatar haɗa shimfiɗa da ni. Tun ƙarfe 9 ina sauraron ki. Kin san kuma sauraron ki nake. Ma har wannan lokaci 2 ba minti 1. Amma ke ba ki da tunanin me ya kamata ki.
In za ka tashi ka shiga ka yi bacci, ka shiga ka yi baccinka. In kuma ba za ka yi ba sai ka zama mai gadi.
Sabi, ya kamata ki san wannan. Wannan shine fa fim na biyu da ina zaune ya ƙare. Kuma ni ba ni na halicci kaina ba. Allah ta'ala shi ya halicce ni. Kuma nassin Alƙur'ani ya tabbatar mana da cewa akwai abubuwa da ya kamata mutum ya kula da shi. Kuma a cikin Alƙur'anin ya zo cewa zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa har zuwa ƙarshen aya. Idan kika bi ayar har ƙarshen ta za ki fahimci abin da rayuwa take ciki.
Ni kuma ba na sha'awanka, ko baka gane ba. In za ka tashi ka shiga, ka tashi ka shiga. In kuma ba za ka tashi ka tafi ba sai ka zauna, sai mu ci gaba da kallo tunda shi kake so. Ga ya fi ma. Me haka? Me na kashe TV? Ban gama abin da nake yi ba. Ban gama kallo ba. In kuma fyaɗe ne kake so ka yi min sai in sani. Bismillah ɗin shi ne. Bismillah. Fyaɗe ko? Bismillah.
Fyaɗe.
To. To. Tunda yanzu ya zama abin naka ya zama kamar faɗa, kamar dole. Ya zama kenan fyaɗe ko? Sai ka yi. Yi kawai. Ha. Ni na ga ikon Allah. Ka tsaya, ka zama mai gadi.
Banda na gudun kar Ubangiji ta'ala ya kama ni, da ke kin rena kanki bisa ga abubuwan da kike. Kuma da in an ce ki mun ba za ki mun wannan abu ba. Amma Allah shi ne shahidi.
Hakka bani dariya. Umma, kame kai kamar ya?
Idan ya zo ya buƙace ki, ki kame kanki, ki ƙi yadda da shi. Duk abin da kike buƙata, wallahi jikinsa na rawa zai baki shi, ba tare da ya ja miki lokaci ba. Maganar kishiyar nan ma da duk ba a yi shi ba.
Wai da aka kai jimin. Ke. Kin gama wanke-wanken nan kuma ki gama?
Ban gama ba, na kusa ƙarasa.
Kin gama sharan?
Kusa ƙarasa.
To, in kika gama wayannan kulolin na jiya, ki haɗa da wayannan.
Ta.
Assalamu alaikum. Asabe?
Asabe, buɗe mana. Na san kina jina. Na sani kina jina, to buɗe. Ai ko dai aljani ne, tunda gidana ne na zo, dole ki buɗe min ƙofa in gaya miki abin da nake son gaya miki. To na ji duk wannan abu, amma matsala ce wadda ta shafe ni, ni da iyalaina. Ke me ruwanki a ciki?
A kullum idan ƙawayenta suka zo gidan nan, kullum taɗin da take musu kenan, ba ta damuwa da ina nan ko ba na nan.
To me kike nufi?
Damuwar da ta tafi ƙarfina babu yadda na iya da ita. Amma wannan damuwa ce da duk wata ƴa mace da ta ansa sunanta ƴa mace za ta iya magance maka. Domin na ji suna yin magana ɗazu da Hajiya Rabi a waya. Idan kana buƙatar agaji na, ka same ni a ɗaki.
To na ji duk abin da ya faru. Wannan abu ƙaddara ne wacce kuma na sani tana kan kowa. Ai dama ba wai mun zo duniya don mu rayu cikin jin daɗi mu mutu cikin jin daɗi ba ne. A ce yau babu wata cuta, babu wata jarrabawa. Inda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Baqarati, lallai za mu jarraba ku da wasu abubuwa na tsoro da yunwa da ɓata na dukiya da rashi na rayuka da kuma 'ya'yan itatuwa. Don haka ki tattara inaki inaki da 'ya'yanki ki koma gidan mijinki. Ina mai tabbatar miki ya fi miki hutu da kwanciyar hankali zamanki a gidansa. In ma mutuwa ce, ki mutu a can ya fi miki kwanciyar hankali da samun rahamar Ubangiji. Na yarda ki koma, in ma mutuwar kuka yi, ku nemi gafara a wurin Ubangiji akan duk abubuwan da ya faru a tsakaninku. Duk abin da kuka yi wa juna Ku nemi gafarar junanku kafin ku koma ga Allah. Ai kin ji abin da na faɗa ko? Ina so ki fahimci cewa a yanzu yadda kike tunanin kin yanki tiket na tafiya lahira, a yanzu ne za ki ƙara zage damtse wajen neman lada. Babu kuma inda za ki samu wannan lada da ya wuce ki je ki biyayya wa mijinki.
Shi ya sa mai garkuwan jikin shi har ciwon sai ya tsanani haka. In kika duba ke da kike shan maganin da shi, ai ba ɗaya ba ne.
الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في أنفسكم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء.